Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai matuƙar farin jini, wato Dandalin Masoya. Shi dai wannan Dandalin Masoya wato yana zuwar muku ne a wannan tasha tamu ta Eagle 24 TV da kuma radio, wanda kuma cewar wannan shiri yana zuwa ne bisa sahalewar wannan hukumar gida ta Eagle 24 TV a radio domin jin daɗin ku. To a yau dai wannan satin muna tare da wata 'yar uwa abokiyar aikin tamu wacce insha Allah tare da ita za mu kasance a cikin wannan shiri kuma za mu kawo muku shi kamar yadda ya kamata.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Rukayya Usman, muku fatan alkhairi.
Sai kuma ni Adam Dairi inda insha Allah wanda zan ja ragamar akalar shirin a daidai wannan lokaci, da haka nake cewa a dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ci gaba kamar yadda kuka fara jin mutum a farko.
To masu sauraro, assalamu alaikum. Ina so maka tambaya akan haƙuri.
Na'am.
Me yasa ku a matsayinku na samari?
Na'am.
Akwai lokacin da za mu ɓata muku rai.
Eh.
Amma me yasa ba kwa iya hangawa ku hango wannan soyayyar?
Na'am. Eh.
Akwai wata alaƙa tsakanina da kai, ya kamata ka ɗan yi haƙuri da halina ko kuskuren da zan yi maka.
Eh.
To me yasa ba kwa iya yi mana haƙuri a wani lokacin, sai ku fusata, ku nuna kamar ba ku san mu ba?
Yau masu kalam zaran, wato fa Ruki ta biyo ta bayan fage. Duk na ga anya kuma ni kike zargi ma ko Ruki.
Ni ba wanda nake zargi, ya kamata dai ka bani amsa.
To irin wannan tambaya haka nan mai nauyin gaske. To amma na san masu kallon mu da za su taya ni da ba da amsa. To kamar yadda Kamar yadda kika titsiye ni yanzu, kuma na ga shi ma Aliyu ya zubo min ido.
Ina sauraron ka. Ai shi ma har da shi.
A dai shi ma yana ciki, ai shi ma ya maja.
Da masu kallon mu za su bani ansa.
To masu kallon mu dai, abin da nake ganin cewar abu ne mai matuƙar muhimmanci sosai, kuma na ji daɗin wannan tambayar da kika yi mun.
Gaskiya.
Wato ku mata fa abin da yake ƙara hassala mu da ku, wala a ce kafin a yi aure, wala kuma a ce an yi aure. To a na farko dai kin ga biki na buji layin bizin nan wani ya riga ni. Ba.
To me yasa ba za ku yi haƙuri ba?
Ai Akwai hawa, akwai satan fa, akwai satan fa.
Oh, ka manta cewa tana da 'yan uwa?
Can anjima kuma sai ka kuma bi ka ga waya ta wuce minti 1.
A'a, to maybe akwai wata tattaunawa da suke yi da wata 'yar uwarta ko ƙawa irin haka, tana ba ta labari ne.
Wani ɗan uwan ne za a kiransa To labari ya wuce ne wannan ba ta ni.
A to ai labarin ka daban, maybe akwai abin da ta sani za ta iya tambayan shawara.
To, lauya. To misali, to kin ga idan muka kira irin wannan muka ji layin busy ɗin nan yana matuƙar bata mana, ai ko abinci muka je sai mu je zai iya take.
Ah, to amma ai ka san kai kaɗai take so take kulawa.
Kuma balle ka an jima Jim jim ko bata kira ba.
Me yasa za ka damu?
Ba fa ko ce ba fa take kira fa idan fa ta ji abin din ba fa.
To amma me yasa?
Ta ga idan ciwo ta ga kiran ya shigo, ita ba ta katse ba wancan din. Ta ɗaga naka.
To ya za a yi ta katse ba ta gama abun da take yi a waya.
To in ta gama ai sai ta kira ka, amma akwai wata hakimar kawai sai ta fumfulis ta irin basara kenan. To wannan abun gaskiya yana matuƙar ɗaga mana hankali, kuma wato shine yakan kaiwa ma har mu ce to za mu tafi break.
A'a, mun fi so muka dawo sai ku kira. Oh, a off break ma kuke tafin mana.
Ko kuma ce kawai bara tafi layi gidan biyu.
Oh, Bayan wato kuna da wata
Gidan biyu daɗin hijira. A to ai misali akwai standby mana. Akwai standby huɗu ce fa, ko kuma ɗaya ne. Ni na tabbatar miki cewar eh ni zan yi insha Allahu.
To amma ka bari ka shigar da guda ɗayan mana.
Kuma ita ma zan yi mata alƙawari, ita ma can kuma zan yi mata alƙawari. Duk da ɓangaren alƙawari.
To me yasa ba za ka bari ka fara ɗaukan ɗayan ba?
Na'am.
Me yasa ba za ka fara bari ka ɗau ɗayan ka kai gida ba?
Ai na samu, ai na samu kuma na ga tana mata yi wasare ne ta jalele.
A'a.
Ha.
Ai idan kuka yi haƙuri, wannan haƙurin da na faɗa maka, idan ka bi shi, za ka samu abin da kake so.
Ehe. To. To sannan haka zalika idan aka yi mana abu, mu a matsayin mu kamar da muka san cewa mu ne masu gida, muna jin wannan abun, ai ɗabi'a ce. Ai halitta ce. Da kuma ɗabi'a muna jin wani cewar mu ne masu gida.
Halitta ne dama kowa dole Ta ya za a yi muku wannan
Yau ta ya za a yi kaza, za a yi kaza, zuciya da ta tunzura ka, wani zan baka zo kai bal da kwano in a ce an riga an yi auren ma a gida ma kai bal da kwano ko kai kaza, ka wani buɗe ka buga ƙofa kai wane ne.
Gaskiya haka ne. To me yasa ba za ka ba zuciyarka haƙuri ba?
In ke game da irin wannan abun, lallashi muke so.
To ai baka sani ba. Ai matakin To ai matakin rarrashin shine haƙuri.
Rarrashi muke so kawai, muka riga muka carke. Kawai rarrashin mu. Eh to ai hakurin muke so amma daga ɓangaren ku.
Amma ku kuma sai ku miƙe kafa ku riga ganin wai to ba wannan ba ma yayi fishin ba. Kada wani shi zai dawo. Da kansa zai dawo, da kansa
A'a, to so kake mu ta muna rarrashin ku, muna ba ku haƙuri. Ai mun fi so mu ƙyale ku sanda kuka sauka kuka yi haƙuri.
Haƙurin ba za
Sannan sai mu zo mu rarrashe ku.
Da masu kallon mu, kuna jin da yadda take fafatawa kuma take kasancewa a cikin wannan shiri namu kuma naku, wato mai farin jini, wato Dandalin Masoya.
Dandalin Masoya.
Duka duka
A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri.
Ba don komai so ba sai dan lokacin da aka ɗebo shirin ya riga ya cika. Masu kallon mu, sauran mu, za ku iya bibiyar mu ta kafafen sada zumuntar mu na zamani: Instagram Eagle 24 TV, sai kuma Twitter Eagle 24 TV, sannan sai TikTok Eagle 24 NG, sai kuma YouTube channel wato Eagle 24, sannan sai kafar Facebook wato Eagle 24, sai kuma mail ɗinmu eagle24@gmail.com. A madadin wanda ya sada mu da ku kuka ji mu rangada ɗauke sai ta mana na'ura, wato Umar Shaka Umar Sharaɗa, sai kuma yar uwa abokiyar aiki Sai kuma ni Adam Ɗayir Indabo.
Rukayya Usman.
A madadin duka mai gayya mai aiki, shugaban shirin Labaran Isa Sharaɗa, da haka da haka muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah, sai wani jikwa.